Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Fari, akwai wata kyakkyawar yarinya mai hankali mai suna Khadija. Khadija ta kasance ta zo daga ƙauye ne ta zo birni domin ta rayu da wata antinta. Antin tata ta kasance ba wanda ya kai ta kuɗi a wannan ƙauyen nasu. Sai mahaifin Khadija yake tambayar antin tata mai suna Asiya, yana tambayar ta akan ta taimaka ta tafi da Asiya gidanta domin su rayu, ta sa ta a makaranta. Sai Asiya ta ce masa, insha Allah zan tafi da ita, sannan kuma zan kula da ita tamkar 'yar da na haifa a cikina. Zan sa ta a makaranta, sannan zan kula da ita yadda ya kamata. Sai mahaifin Khadija ya yi wa ƙanwarsa Asiya godiya, ya ɗauki Khadija ya ba shi ita. Suka tafi birni ita da Khadija. Bayan waɗansu 'yan awanni, a yayin da Asiya da kuma Khadija suke yin tafiya, lokacin da suka shigo babban birni, kawai sai Khadija ta ga wani irin gine-gine masu kyau da kuma burgewa. Sai ta buɗe idonta tana, "Wow anty, kalli wasu irin gine-gine masu kyau da ban sha'awa. Gaskiya birni ta yi, ina matuƙar ƙaunar birnin nan." Suka wuce ta wasu irin manya-manyan gidaje, sannan kuma titi mai kyau, ga fulawowi a hanyar titin. Hakan ya yi matuƙar burge Khadija, domin tun da take a rayuwarta ba ta taɓa ganin gini mai kyau da kuma gayu da burgewa ba irin yadda ta ga birni. Ta yi matuƙar farin ciki da yadda ta kasance za ta rayu a birni. Ana cikin haka sai ya kasance har sun ƙaraso gidan wato Asiya. Ko da Khadija ta shiga gidan Asiya, sai ta ga gidan ƙato, ga shi ya haɗu, ga shi an yi masa gini na zamani, ya ƙawatu matuƙa. Hakan ya sa Khadija farin ciki tana buɗe bakinta cike da mamaki, tana cewa, "Anty Asiya, kalli wannan gidan, gaskiya ya yi kyau, yanzu wannan gidan gidanki ne?" Sai antinta Asiya ta ce mata, "Haka ne Khadija, wannan gidana ne, kuma a nan za ki riƙa rayuwa, ki kwana ki tashi, ki ɗauka nan gidanku ne, ki ɗauke ni tamkar mamanki, kada ma ki riƙa tunanin wai ni ƙanwar mahaifinki ce kawai, ki ɗauke ni ma a matsayin mahaifiyarki, domin kin zama ‘yata." Bayan sun shiga cikin gidan, sai Khadija take bin ko'ina da kallo cike da mamaki. Tana kallon bangon gidan da irin fentin da aka yi wa gidan, sannan kuma tana kallon matattakalar da take gidan da kujerun da suke gidan da dukkanin wasu kayan alatu waɗanda suke gidan suna matuƙar burge Khadija, tana cike da mamakin yadda gidan antinta ya kasance. Sai antinta wato Asiya sai ta kai ta wani haɗaɗɗen ɗaki mai girma, sai ta ce mata, "Wannan ɗakin ki ne Khadija." Cike da farin ciki da nuna godiya, Khadija take cewa da antinta, "Yanzu anti, duk girman ɗakin nan ɗakina ne?" Sai antinta Asiya ta ce mata, "Haka ne Asiya, wannan ɗakin ki ne." Washegari da sassafe, antin Khadija wato Asiya sai ya kasance ta sa ta a makaranta, makarantar da ta fi kowacce tsada da kuma sai 'ya'yan masu kuɗi ne kaɗai suke cikin wannan makarantar. Ga karatu, makarantar ta yi matuƙar haɗuwa. Sai ya kasance antin Khadija wato Asiya ta ɗauki Asiya da sassafe sun tafi izuwa wannan makarantar domin ta saka ta. Bayan Khadija ta shiga wannan makarantar, sai ya kasance tana kallon ko'ina a cikin makarantar cike da farin ciki da kuma jin daɗi. Ta kasa yarda da cewa wai yau ita ce a cikin makaranta. Makarantar kuma ga ta ba irin makarantar ƙauye ba, domin makarantar ta yi matuƙar haɗuwa, ga kuma yara sun ci yunifom ɗinsu suna ta kallon ta da mamaki. Sai dai kuma da yake dukkanin yaran makarantar sun kasance 'ya'yan masu kuɗi ne, hakan sai ya sa Khadija ta kasa sakin jikinta a cikinsu. Gaba ɗaya sai take ɗaɗɗarewa.
To duk da haka, da yake sun lura da ɗan ƙauyanci a tattare da Khadija, hakan sai ya sa suke mata dariya. Babu wanda ya yarda ya yi ƙawance da Khadija. Kowa gudunta yake yi a makarantar nan. Sai ya kasance suna matuƙar musguna mata. Ƙawayenta na makaranta da sauran yaran da suke makarantar nan sai suna nuna ta da hannu, suna kwashe mata da dariya. Hakan ya sa Khadija kwata-kwata ta kasa sakewa a wannan makarantar. Lokacin break ya yi a makarantar, ko lokacin da Khadija ta je za ta ci abinci, sai ya kasance ta ajiye cokalin cin abincinta a gefe, sai ta saka hannayenta domin ta ci abinci. Hakan ya jawo hankalin 'yan ajinsu, suka juyo suka ga yadda Khadija take cin abincinta. Hakan ya sa gaba ɗayansu suka sheƙe mata da dariya. Kowa yi wa Khadija dariya ike, babu wanda baya yi mata dariya. Suna kwatanta yadda take cin abinci da hannu, suna cewa da ita, "Kai, ku dubi wata 'yar ƙauye, ko iya cin abinci ma da cokali ba ta yi ba, kun ga da hannu take cin abincin, ha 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 ha." Haka dai suka yi ta tsokanar Khadija. Hakan ba ƙaramin ƙona wa Khadija rai ba. Hakan ya sa Khadija ta yi ta faman kuka kamar ba za ta daina ba. Hakan ya sa ta gudu domin ta daina ganin wa'innan 'yan ajin nasu wa'inda suka kasance suna tsokanar ta. Sai ta tafi banɗaki ta ƙulle kanta a ciki domin ba ta son wani ya ƙara yi mata dariya. Ko da ta gama ƙulle kanta da ta tabbatar da cewa gaba ɗaya 'yan ajin nasu sun tafi, sai ta fito. Nan fa ta ruga da gudu ta fita waje, domin lokacin ma an riga an tashi. Tana jiran motar da za ta ɗauke ta ta zo. Kawai sai Khadija ta ji ana mata dariya daga baya. Tana juyawa sai ta ga wa'innan 'yan ajin nasu ne suka biyo ta suke yi mata dariya. Hakan ba ƙaramin firgita ta yi ba, ba ta son wannan wulaƙancin da suke mata. Tana gudu tana gudu kawai sai ta ga wata mota ta tsaya za ta ɗauke ta. Wani mutum ne a cikin motar, sai ya ce da ita, "Antinki Asiya ce ta turo ni domin na zo na ɗauke ki." Hakan ya sa Khadija ta amince ta shiga wannan motar. Bayan Khadija ta shiga cikin wannan motar, sai ta leƙa tana ganin wa'innan ƙawayen nata, ko in ce 'yan ajinsu wa'inda suke ta tsokanar ta. Suna ta mata nunin duka da hannu, alamun za ta zo ne gobe sai sun zane mata jiki. Sai a ranta take cewa, "Allah ya miki albarka antina, kin turo da mota da wuri ta ɗauke ni, kin cece ni daga hannun wa'innan mugayen mutanen." Antin Khadija wato Asiya ta kasance ta ga har lokaci ya ja, amma Khadija bata dawo gida ba. Hakan ya matuƙar ɗaga mata hankali. Ko da ta duba agogo sai ta ga cewar har ƙarfe 7 na magariba ya yi. Hakan ya yi matuƙar ɗaga wa Asiya rai, ta rasa inda yake mata daɗi. Hakan ya sa gaba ɗaya Asiya ta fita daga hayyacinta, tana ta zuba ido ko za ta ga Khadijanta ta dawo. Hakan ya sa Asiya ta yi maza-maza ta shiga motarta ta tafi zuwa makarantar su Khadija, ko ya kasance Khadijan tana nan har lokacin. Ko da ta je sai ta tarar da ƙofar makaranta a rufe take, sai ta tarar da mai gadin makarantar, sai take tambayar shi, shin bai ga yarinya Khadija ba? Sai mai gadin nan yake ce mata, eh ƙwarai kuwa, amma ya ga wani mutum wanda yake zuwa ɗaukar ta, ya zo ya ce ita ce ta aiko shi domin a ɗauke ta. Hakan ne ya sa ita ma Khadijan ta yarda ta shiga. Ya ce shi kika ce zai riƙa zuwa ya ɗauke ta. Wannan shi ne. Sai Asiya ta dawo gida ta zauna, tana ta jiran lokacin da Khadija za ta dawo. Tana ganin kamar Khadija ce a kan hanya. Hakan ya sa ta zauna ta zuba wa ƙofa ido. Kawai jira take yi ta ga Khadija ta shigo cikin gidan. Sai Asiya ta ga shiru-shiru, Khadija ba ta dawo gida ba. Hakan ya sa ta fita a motarta, tana zagaye unguwar. Ko Allah zai sa ta tarar da Khadija a hanya. Amma ina, babu sa'a, domin kuwa Asiya ba ta ga Khadija ko'ina ba. Hakan ya sa ta haƙura ta koma gida. Da washegari ta yi sai Asiya ta maza-maza Ta shirya ta tafi makarantar su Khadija. Nan fa ta je ta ba da ƙorafin bata ga Khadija ba. Ta samu firinsifal ɗin makarantar, ta gaya masa cewa tun jiya Khadija bata dawo gida ba. Hakan ya sa ya tara 'yan ajin su Khadija, ya tambaye su shin ba su ga inda Khadija ta yi ba? Sai suka ce tabbas kuwa an ɗauki Khadija daga wata ash ɗin mota. Sannan kuma ya kasance Khadija tana gudu ne saboda sauran 'yan aji waɗanda suke tsokanar ta suna yi mata dariya. Wannan dalilin ne ya sa da ta ga mota ta ce ita ce za ta riƙa zuwa ta ɗauke ta. Hakan ya sa ta yi maza-maza ta shiga wannan motar da gudu domin ta samu ta tafi. Sai firinsifal ɗin makarantar nan sai ya gaya wa antin Khadija wato Asiya dalilin yadda aka yi Khadija ta ɓata. Cike da ruɗu da gigicewa, Asiya ta ce da shi, ni fa ban turo kowa ya zo ya riƙa ɗaukar ta ba, domin gidana da makarantar nan babu nisa, ɗan nan baya ne layi ɗaya ne za a shiga zai kai ka gidana. Na kwatanta wa Khadija yadda za ta bi ta koma gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi kenan ya tabbata sace Khadija aka yi. Ya zan yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka dai Asiya ta yi ta wannan sallallamin nata, cike da ruɗu da kuma gigicewa. Bayan wasu kwanaki sai ya kasance Asiya babu ko da labarin a wannan garin nasu. Ta kasa kunne ko za ta ji cewa an ga yarinya, ba irin duban da bata yi wa Khadija ba, ba irin sanarwar da bata yi ba, amma shiru. Kwata-kwata babu Khadija, babu labarinta. Hakan ya sa Asiya ta yanke shawarar za ta je ƙauyen su Khadija domin ta tambaya ko dai ta koma gurin babanta ne. Ko da ta je sai ta tarar da mahaifin Khadija, sai take tambayar shi, shin bai ga Khadija ba ko Khadija ta zo wannan ƙauyen? Sai ya ce da ita kwata-kwata su ba su ga Khadija ba. Ta ya ma za a yi ‘yar ƙaramar yarinya Khadija a ce ta zo tun daga birni har zuwa ƙauyen nan ita kaɗai? Ai wannan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai mahaifin Khadija ya yi matuƙar ruɗewa yana tunanin cewa ya za a yi ma a ce ‘yar ƙaramar ‘yarsa wacce ya tura ta birni domin ta samu rayuwa mai kyau kuma mai inganci, ta samu canjin rayuwa, yau kuma a ce masa ta ɓata, ta ya ma za a yi wannan ya yiwu? Nan fa ya fara yi wa Asiya masifa, yana cewa da ita wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ne ta fito masa da ‘yarsa. Asiya tana matuƙar ƙoƙari wajen fahimtar da shi cewar ita fa ba ita ce ta ɓatar da Khadija ba, ga yanda aka yi Khadija ta ɓata, amma ina kwata-kwata Tanimu ya kasa ma ya tsaya ya saurari Asiya ko kuma ya saurari uzurin da take kawo masa. Ya fara zargin Asiya da cewar tabbas ta yi amfani da jinin ‘yarsa ne domin ta ƙara yawan dukiyarta, domin dama shi bai yarda da wannan dukiyar tata ba. Ta ya za a ce mace ta yi wannan arzikin kuma ba wani abu ba, a ce wai ta yi wannan arzikin? Tabbas ta yi amfani da jinin ‘yarsa ne, dama ba tun ranar yake zargin arzikin nan nata ba. Sai ya kasance Tanimu ya kirawo sauran mutanen ƙauyen nan. Maza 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 ‘yan ƙauyen nan ku zo ku zo, don Allah ku zo ku taimake ni. Kun ga ƙanwata wacce na yarda da ita, na ba ta amanar ‘ya'yata. Ta je ta yi asiri, ta yi amfani da jinin ‘yata domin ta ninka kuɗinta. Wai yanzu za ta zo ta ce min wai ba ta ga Khadija ba. Shin to ina za ta tafi? Hakan ya sa aka taru a ƙauyen nan. Kowa yana zargin Asiya da ta fito da Khadija, domin ana zarginta a ƙauyen nan cewa ta yi amfani da jinin Khadija ne domin ta ninka dukiyarta. Tunda su fa a ƙauyen nan ba su taɓa ganin mace ta yi kuɗi ba, ko gona mace ba ta iya mallaka, bare a ce ta yi ƙaton gida da motoci kuma a birni, kuma yarinyar da ta kasance mace, kuma ita ba aure ba, bare a ce ko mijinta ne yake da wannan kuɗin. Hakan ya sa kowa ya yarda a ƙauyen nan cewa lalle kuwa Asiya tsafi take yi, kuma ta yi amfani da jinin Khadija ne domin ta ƙara yawan kuɗinta. Sai gaba ɗaya 'yan ƙauyen nan kowa ya je ya ɗauko makami domin sun ce za su yi wa Asiya matuƙar duka ne.
Hakan ya sa Asiya da gudu ta shiga motarta domin ta gudu. Amma ina, sun riga sun zagaye motar. Hakan ya sa suka yi maza-maza suka buɗe wannan motar, suka fito da Asiya daga cikin wannan motar. Suka zagaye Asiya da mugayen makamai a hannunsu. Suna cewa da ita, "Wallahi in biki fito da Khadija ba, sai mun raunata ki." Asiya tana kuka tana cewa da su, "Wallahi ban ɗau Khadija ba, ban san inda take ba, na kai ta makaranta ne, kawai sai na ga bata dawo ba. Ko da na je makarantar sai aka ce wata mota ce kalar ash ta zo ta ɗauke ta." Amma ina, ba wanda ya yarda da Asiya. Hakan ya sa suka zane Asiya ciki da bai. Sai da Asiya ta ji suna neman su kashe ta a banza ba tare da laifinta ba. Hakan sai ya sa ta yi musu ƙaryar cewa za ta faɗi gaskiya, sai suka tsaya suna saurarar ta. Sai aka kirawo dattijawan wannan ƙauyen, aka ce ga Asiya za ta yi magana. Sai dattijawan nan suka ce da ita suna saurarar ta. Sai Asiya ta fara magana kamar haka: "Tabbas kuwa kun yi gaskiya, ni na sace Khadija domin in ƙara yawan dukiyata, kuma in ba ku daina dukana ba, to tabbas Khadija za ta mutu, domin babu wanda ya san inda take, kuma ba wanda zai iya dawo muku da ita sai ni. Saboda haka ina mai roƙonku da ku ƙyale ni in je in dawo da Khadija, domin ni ma na yi nadama, ba zan ƙara yin wannan asirin da nake yi ba." Hakan ya sa suka ƙyale ta, suka yarda akan cewa ta je ta ɗauko Khadija. To sai dai da yake sun riga sun ragargaza mata motarta, ba za ta taɓa iya aiki da ita ba. Hakan ya sa ta tafi tasha domin ta samu motar da za ta mai da ita birni. Ko da ta je tashar motoci domin ta samu ta koma birni, sai ya kasance gaba ɗaya motocin nan babu wata mota wacce za ta tafi birni a lokacin. Ba mota ko ɗaya saboda yamma ta yi, gaba ɗaya motocin sun gama lodi. Hakan ya sa Asiya firgici da kuma rashin jin daɗi, ta rasa yadda za ta yi. Sai ta tsaya tana tunanin cewa idan ‘yan uwanta da kuma sauran mutanen ƙauyen nan suka ganta, to tabbas fa za su raunata ta. Tana cikin wannan tunanin nata, sai ta ji muryar wata mata daga bayanta tana mata magana. Tana juyawa sai ta ga wata yarinya ce, ba dai za a kira ta da yarinya ba, domin za ta yi kamar kimanin 'yar shekara 25. Sai ta yi mata magana, sai take cewa da ita, "Baiwar Allah, me kike yi a nan gurin?" Sai Asiya ta kwashe labarinta gaba ɗaya sai ta ba wa wannan matar. Sai matar ta tausaya mata, sai ta ce da ita, "Lalle kan na tausaya miki, amma ki zo zan baki masauki a gidana. In ya so washegari sai ki koma gidanki." Asiya ta yi matuƙar jin daɗi, sannan kuma sai ta yi wa wannan matar godiya. Sai ta bi ta suka tafi gidan matar nan domin ta samu ta kwana. Ko da suka je gidan matar nan a wannan ƙauyen, matar tana da matuƙar kirki, sai ta ba wa Asiya wani ɗaki daga cikin gidanta, ta kawo mata abinci. Bayan Asiya ta ci abincin nan ta ƙoshi ta sha ruwa, domin ta gaji ga kuma dukan da ta ci. Sannan kuma tun da ta zo ƙauyen nan da safe, babu abin da yake cikinta har dare. Hakan ya sa ta ci abincin da yawa, sannan ta yi wa wannan matar godiya. Bayan ta gama cin abincin, sai ta je ta kwanta. Washegari da sassafe, bayan Asiya ta tashi, ta yi sallah, ta yi wanka, ta ci abinci, sai ya kasance za ta tafi tasha domin ta samu motar da za ta kai ta birni. Ko da ta fito tsakar gidan, sai ta ga wani abun mamaki. Me za ta gani? Sai ta ga wannan ɗan uwan nata mai suna Tanimu da kuma ‘'yar ‘yarsa Khadija a tsaye yana kallon ta. Cike da mamaki take cewa a ranta, "Kai, a garin yaya, yanzu dama ɗan uwanta ne ya haɗa mata haka domin ta shiga ƙunci? Yanzu dama shi ya sace ‘yarsa domin ya haɗa mata wannan makircin?" Kwata-kwata Asiya ta kasa yarda, domin zuciyar Asiya ta kasance mai kyau ce. Asiya tana da matuƙar kyan hali da so wa ɗan uwanta abin da take so wa kanta. Hakan ya sa ta juya tana kallonsa sosai cike da mamaki da kasa yarda.
Sai ya kasance Asiya ta koma ƙauyen nan gurin dattijawan nan. Ko da ta je sai suke tambayar ta, tana ina? Sai ta ce da su, ku zo mu je, zan nuna muku inda Khadija take. Sai dattijawan nan suka biyo Asiya a baya. Sai ta kai su gidan matar nan, sai ta nuna musu. Kawai sai suka ga mahaifin Khadija wato Tanimu riƙe da Khadija a hannunsa. Da 'yan ƙauyen nan suka fara tambayar Tanimu ya aka yi ya ga Khadija. Sai Tanimu ya ce da 'yan ƙauyen nan, daman ni na ɗauke abata, ba tun yau na tsani Asiya ba, tun lokacin da take 'yar ƙarama. Ya kasance mahaifiyata ta rasu tun tana 'yar ƙarama. Sannan kuma mahaifiyar Khadija tana da ɗan uwa a birni. Hakan ya sa ta kai ta birni ta yi karatu ta zama wata, ni kuma bata haɗa da ni ta kai ni ba. Hakan ya sa tuntuni nake matuƙar yi wa Asiya baƙin ciki, sannan kuma nake matuƙar yi mata hassada. Ba na ƙaunar Asiya ko da sau ɗaya. Ina matuƙar son in ga Asiya cikin baƙin ciki da ƙunci. Hakan ya sa na haɗa mata haka. Dan ni ban so ma abin ya tsaya ya iya haka ba, so na ku kashe Asiya. Sai dai kuma ya zan yi, asirina ya riga ya tonu. Hakan ya sa gaba ɗaya dattijawan ƙauyen nan suka yi mamaki matuƙa. Ya za a yi a ce Tanimu ya zargi ‘'yar ƙanwarsa mai kirki mara laifi, ya ce ita ce ta sace masa wannan ‘'yar ƙaramar ‘yar tasa guda ɗaya. Hakan ya sa dattijawan ƙauyen nan suka yanke wa Tanimu hukunci. Suka sa aka ɗaure Tanimu, aka ƙulle shi a ɗaki, babu ci babu sha har na tsawon sati ɗaya, wanda hakan zai yi sanadiyyar rayuwarsa. Ita kuwa baiwar Allah wato Asiya, sai ya kasance tana matuƙar ƙaunar Khadija. Sai ta ɗauki Khadija suka koma birni tare. Sai ta samu wata makaranta wacce ta fi wacce ta sa ta, sai ta sa Khadija. Sai ya kasance gaba ɗaya 'yan makarantar suna ƙaunar Khadija, sannan kuma babu wanda yake tsokanarta kamar na sauran makarantar. Khadija ta rayu da ita da antinta Asiya a cikin birni cike da farin ciki da kuma kulawa da kuma soyayya. Darasi a wannan labarin shi ne, duk wanda yake yi wa wani hassada ko kuma yake yi wa wani ƙyashi a rayuwa, to wannan hassadar maimakon ta sa mutum ya yi ƙasa, sai dai ma ta sa shi ya yi sama. Kuma hassada ba ta taɓa kawo ƙarshen mutum, sai dai ma ta ƙara masa arziki. Kuma duk wanda yake so ya yi nasara a rayuwa, to kada ya taɓa yi wa ɗan uwansa hassada a bisa wata baiwa da Allah ya yi masa. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku mana like, ku mana share na wannan bidiyon. Na gode.